Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A cikin wannan bidiyo insha Allahu yau za mu nuna muku yadda za ku buɗe Bitget Exchanger. Kamar yadda aka sani, Bitget Exchanger ɗaya ce daga cikin exchangeoji waɗanda ake amfani da su, sannan wasu daga cikin mining da ake yi suna cewa wato suna listing akan Bitget Exchanger. Sai dai kuma Bitget Exchanger tana ba da matsala wajen buɗewa, musamman a wannan lokaci. Waɗanda suka buɗe ta a baya-baya can sun buɗe lafiya lau kuma sun yi verifying ba tare da wani matsala ba. Amma waɗanda kuma suke so su buɗe ta a wannan lokaci, za ga kwata-kwata ba ta buɗewa. To saboda haka idan har baka da ita, ka tsaya kalli bidiyon nan har ƙarshe domin ganin yadda aka buɗe ta cikin sauƙi ba tare da ta baka matsala ba. Yanzu da farko kafin mu fara, idan baka yi subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Sannan kuma kada a manta a yi liking na wannan bidiyo kuma a yi sharing ɗinsa domin wasu amfana. Da farko za ku shiga wato Google Play Store ne, sai ku je ku yi searching wato Bitget Exchanger, sai a yi downloading ɗinta kamar yadda kuke gani. Misali kamar haka, Bitget Exchanger za ku rubuta. Bayan kun rubuta kamar haka, za ku ga ta fito. To wannan da kuke gani ita ce Bitget Exchanger, sai ku buɗe ta. Ni kasancewar already na yi downloading ɗinta, to yanzu za na yi updating ɗinta ne. Saboda haka sai mu jira ta kammala mana updating. So idan ta kammala updating, daga nan sai ka samu damar da za ka buɗe ta. Da haka yanzu za mu ba ta lokaci ta ɗan gama updating ɗin nan. Bayan ta gama wato updating, gashi za mu buɗe ta. Yanzu haka za mu buɗe cikinta kamar yadda kuke gani. To bayan ka gama downloading ta, za ka buɗe ta kamar yadda kake gani. To yanda za ka yi, za ka fara danna wannan wurin ne da aka rubuta get start. Daga nan za ta kama wajen da aka yi creating account. Wato za ka sa email ɗinka, sannan ka ƙirƙiri password ka sa. Misali yanzu gashi mun sa email, sannan mun ƙirƙiri password mun sa. Sai ka danna wannan alama ta nan wurin, wannan tick ɗin, sannan sai ka danna create account. To da zarar ka danna, za ka ga sai mu ɗan jira kaɗan. Idan muka danna ta kamar yadda muke gani. To kun ga abin da take rubutawa, wato your account is suspending waye da waye. To haka dai take rubuta, kusan hakan baya ba da dama a buɗe ita wannan exchanger na Bitget Exchanger. Saboda haka yanzu a wannan bidiyo za mu nuna muku ko da ta nuna muku haka, to za ku buɗe ta cikin sauƙi ba tare da kun samu matsala ba. Da haka yanzu idan ta nuna maka wannan matsala, to kar ka damu. Abin da za ka yi, ka ƙara koma Google Play Store, sai ka je ka yi searching, wato ka ɗauko VPN, wato VPN ta wato Turbo VPN ko wata VPN dai wacce kake jin daɗin amfani da ita. Za ka je ka yi downloading ɗinta. Mu za mu yi amfani da Turbo VPN ne, ga ta kamar haka. Ita ma already muna da ita, so za mu iya updating ɗinta. Da zarar mun yi updating ɗinta, in kuma already kana da ita ba sai ka yi updating ɗinta ba. Idan kuma ta nuna maka updating, idan kana so sai kai kawai ka yi updating ɗin nata. In ma ba wannan VPN ba ce, ko irin su Stark VPN ce da su, ga su nan dai VPN daban-daban, to sai ka ɗauko sai ka danna ka buɗe ta kamar haka. Bayan ka buɗe ita wannan VPN ɗin kamar yadda kuke gani, kowace VPN ce bayan ka buɗe ta kamar yadda kuke gani, to sai ka ɗan jira ta gama buɗewa kamar haka. Bayan ta buɗe, sai ka shiga wajen location ɗinta, ka zaɓi ƙasa, sai ka zaɓi wato ƙasar Germany kamar haka. Daga nan sai ka fito ka danna connecting. Idan ka tabbatar ta yi connecting, wato daga nan alamar key ya fito, to shikenan, yanzu sai ka fito ka dawo wato Bitget Exchanger ka. Kada ku manta, ba sai Turbo VPN ba, kowace VPN ce ma za ku yi amfani da ita. To yanzu gashi mun ɗauko Turbo VPN, za ka yi creating account. Idan ka ga dama ka yi da email ko ka yi da number waya. So bayan ka sa email ɗinka a nan, sai ka zo ka ƙirƙiri password mai ƙarfi sai ka sa. Daga nan ka yi tick a wannan wurin, daga nan ka danna create account kamar yadda kuke gani. To da zarar ka danna create account, za ku ga tana ci gaba da loading, tana ci gaba da loading a haka a haka. In dai da network mai kyau, za ka ga ta buɗe maka sosai. Idan ka ga ta ɗan yi jinkiri, to ƙarancin network ne, sai ka ɗan jira a hankali dai, za ka ga ta buɗe maka a cikin inda za ta kai ka mataki na gaba domin ka buɗe ita wannan exchanger. Da haka yanzu gashi nan za mu sake danna create account, kasancewar mun danna a karo na farko bai yi ba, to za mu sake dannawa domin ta kai mu mataki na gaba. Tabbatarwa da mun danna, yawwa. To gashi da zarar mun danna, za ta kawo mataki na gaba. Daga nan za a tura mana da saƙo daga cikin email, wato OTP, wasu lambobi guda shida a cikin email ɗin da muka shigar domin mu buɗe. Da haka yanzu za mu je mu duba cikin email ɗinmu idan an tura mana wannan saƙon, wanda saƙon za su tura maka shi akan email ɗin nan dai da ka sa lokacin da aka yi rijista. Da haka za mu shigo domin mu duba wato email ɗinmu. Ga shi mun shigo cikin email ɗinmu, yanzu za mu buɗe wannan saƙon, ga password ɗin nan, ko in ce ga OTP ɗin da suka turo mana, mun yi copy ɗinsa. Yanzu sai mu dawo cikin exchanger mu na Bitget, sai mu yi pasting wannan code ɗin. Da zarar mun yi pasting, sai mu danna inda aka rubuta submit. Wato ga nan za ta kawo mana mu sa submit.
To daga nan za ta kawo mana mu sa wato security. Idan muna so za mu iya saita wato wannan thumbprint ko fingerprint, sai mu danna kansa, sai mu danna enable ɗin nan, wato wannan na ƙasan kenan, sai mu danna shi kenan. Saboda haka sai ka danna kamar yadda kake gani. Daga nan za ta kawo, sai ka sa wato thumbprint ɗin wayarka, shi kenan. A yanzu haka mun buɗe Bitget Exchanger mu, wanda kun san da ba ta buɗuwa idan ba ka yi amfani da wannan hanyar da muka nuna muku ba, wato amfani da wato VPN. Da haka idan ka yi amfani da VPN za ka buɗe ta cikin sauƙi. Yanzu bacin ka buɗe, to yanzu ko da ba da VPN ba ne za ka iya shiganta lafiya lau. Za ka iya zuwa ka yi verifying, za ka iya zuwa ka yi duk abin da aka yi. Yanzu ga shi a nan kun ga ta sa mana unverified, wato ba verified ba ce. Idan muna so mu yi verifying, sai mu danna kan wajen da aka rubuta unverified ɗin. Idan muka danna, to za ta kawo mana wannan wuri. Saboda haka sai mu danna verify, gashi nan. Idan muka danna verified, za ta kawo mana wato nan wurin, saboda za ta yi akwai abubuwa da za su buƙata da su face recognition da su wato verification, haka dai daban-daban za ta kawo mana shi. Saboda haka daga nan in muka shiga za ta kawo mana nan wurin. To da zarar ta kawo mana nan wurin, sai mu shiga nan, amma bari mu jira ta kammala wannan. Na farko za mu shiga nan mu zaɓi ƙasar da muke, sai ka zaɓi ƙasar da kake, asalin ƙasar ka misali. Za mu zaɓa, gashi nan. Na biyu sai mu taɓa wurin, sai mu zaɓi wato nan ma ƙasar da muke. Ma sai mu zaɓa. Sannan na uku za ta kawo mana nan wurin, mu zaɓi abin da muke so mu yi verification da shi, wato da BVN ne ko NIN number mun zaɓa. Saboda haka daga nan sai mu danna continue. Bacin mun danna continue kamar yadda kuke gani, daga nan za ta ɗan yi searching, sai ta ɗan yi wato in ta gama wannan abin da take yi za ta sama please wait. To daga nan za ta kawo ka wurin da za ka shigar da aka zaɓi ƙasarka. So nan idan kai ɗan za ka zaɓi wannan ne, wannan na farko za ka zaɓa. Daga nan sai kawai ka danna continue. Bacin ka danna continue, to daga nan za ta kawo ka. To waje na farko, abu na farko za ka shigar da wato BVN ɗin naka ne, na biyu kuma za ka yi selfie ne. Saboda haka sai ka danna continue domin ka sa BVN ɗinka, sannan kuma ka sa wato ka ɗauki hoton fuskarka. A cikin minti 2 za su ma verification ɗinka insha Allah. Saboda haka sai ka danna continue domin ka yi. Bayan ka danna continue, za ka ga ta kawo ka nan wurin. To nan ma sai ka zaɓi, sai ka shiga ka zaɓi ƙasar da kake. Ga ta nan Najeriya, sai ka zaɓa. Daga nan za ka sa BVN ɗinka, dama already ka zaɓi BVN a nan. In NIN number kake so ka yi da ita, ka yi amfani da NIN number, amma BVN ta fi sauƙi. To sai ka sa BVN ɗin naka a nan, daga nan sai ka yi continue. Bayan ka shigar da BVN ɗinka sannan kuma ka ɗauki hoton fuskarka, to daga nan za ta kawo maka wannan wurin inda hoton ya ɗauka. Hoton idan ka saita za ka ga tana faɗa ma yanayin yadda za ka ɗauki hoton, ko ta ce ka matso da kyamarar ko ta ce ka yi baya da shi. Haka dai za ka yi wato hoton. Bayan ka ɗauki hoton, ko in ce ka sa BVN ɗinka, sannan kuma ka ɗauki hoton fuskarka, to daga nan zai kawo maka wannan wuri da kake gani. Wato yana under review, sai ka danna confirm. Daga nan shikenan, sai ka jira na ɗan wani lokaci. Gashi nan a nan zai sa maka level 1, level 1 identity verification, daga nan kuma ya sama under review, wato suna dubawa. Da haka a cikin estimating kamar yadda suka nuna daga ƙasa, minti 60 za su iya ma reply kan cewa wato verifying ɗinka ya yiwu. Saboda haka wannan shine yadda ake buɗe Bitget Exchanger sannan kuma ake verification ɗinta cikin sauƙi. Idan ka yi verification, nan ne za ka samu damar withdraw, za ka samu damar crypto depositing, za ka samu damar deposit, za ka samu damar P2P. To haka dai ita wannan Bitget Exchanger take. Saboda haka duk wanda bai buɗe ta ba sai ya ƙoƙari ya buɗe domin tana da amfani. Wasu mining ɗin a cikinta ake abubuwa da su, ko in ce a cikinta ake listing da sauran abubuwa dai. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Na gode. Kada a manta a yi sharing domin wasu su amfana.